Yau za mu yi magana kan 'yan uwanmu da ke cikin Libya waɗanda suna cikin tashin hankali, da 'yan uwanmu da ke cikin Algeria da Chad. Wanda har da ake ciki akwai mutum 250 da ke kame a cikin ƙasar Libya. Akwai mutum 2,000 waɗanda aka kame a cikin Chad. Akwai mutanen da aka kame kuma a Algeria waɗanda har yanzu dai rahotanni bai nuna mana ga mutanen da aka kame ba a cikin ƙasar Algeria. Mutum 200 da aka kame da 50 a cikin ƙasar Libya, har da ake ciki mutum guda ya riga mu gidan gaskiya, ya rasu.
Kenan a yanzu bidiyon da zan yi amma zan zama aika.
Yau kiran da muke ma al'ummar Niger, musamman matasa masu son fita ƙasashe makwabta, kama kan Libya, kama kan Algeria, kama kan Chad. Wani fannin muna da laifi, wani fannin gwamnatocin mu da laifi. Inda abin da sa ce mun da laifi, ba ma son yin takardu zuwa waɗannan ƙasashen. Kar ku manta, tsakaninmu da Libya akwai visa, tsakaninmu da Algeria akwai visa, tsakaninmu da Chad akwai visa. Kenan ya kamata waɗannan ƙasashen in za ku tafi yaƙen Niger, ku tabbatar da ko ba ku yi visa ba, ku tabbatar da kuna da passport. Saboda passport yana da matuƙar amfani a cikin ƙasashen duniya. Yau duk ƙasar da zaka tafiya, yau ko cikin Niger kake, ya kamata ce ɗan Niger ka mallaki passport. Kenan wanga wulakancin da ake muna ya kamata a ce ya zo ƙarshe. Mu san ciwon kanmu ƴan uwa ƴan Niger, mu san da cewa ƙasar nan fa mu da kanmu ne zamu iya gina ta. Yau wulakancin da ake muna a cikin ƙasashe na cikin duniya, kama kan Algeria, kama kan Libya, kama kan Chad, wanga wulakancin ya kamata ya zo ƙarshe ƴan uwa ƴan Niger. Yau abin da ke ba mu takaici, abin haushin, ana so a gina Niger, ana gina wasu suna sa ƙasa, ana gina wasu suna sa ƙasa, wasu ba sa son ci gaban ƙasar, ko kuma ka rasa meye a cikin kanun mutane. Ƴan Niger sun gumma ko ina su ji cikin duniya ne musu wulakanci. Abin da yasa nake ce muku muna so matasa mu haɗa kan mu gina ƙasar Niger, saboda wulakancin da ake muna Alger da Libya da Chad ya zo ƙarshe, mu tsaya cikin ƙasar mu aiki, mu tsaya mu gina ƙasar mu yanda su suka gina ƙasar su, mu tsaya mu ma bunƙasa ƙasar mu. Amma abun ya ka cikas. Yau ku duba ku ga foton da za a za muku cikin jihar Agadez, garin da ake cema Tchirozérine, inda an ka samu manya-manyan makamai na an ɓoye su na shirye-shiryen a kai hari a cikin Niger, fannin Niger gaba ɗaya. Kenan abu ne wanda sai mu ce laifi namu ne ƙyan Niger. Muna ginan rame ne, wasu na can gehe su kuma suna maido ƙasa a cikin ramen da ake ginawa. Ana son Niger ci gaba saboda ƴan uwanmu da ake ma walakanci a Libya, a Algeria, a sauran ƙasashe, wannan walakancin ya zo ƙarshe saboda mu tsaya mu gina ƙasar mu, mu tsaya mu samu aiki, ga kamfanuka, ga komai ya wadata cikin ƙasa, amma ba za a tsaya a aikin ba. Wasu gurin su watsi Niger. Yau ku duba kun dai waɗannan makaman da an ka kama. Me ya gurin ɗan Niger a yau? Ɗan Niger gurin shi a yau a watse Niger. Wani riba za ka samu ƙasar ka ta gado, ƙasar da kake dibin kana da iyaye da kakanni da kamakunne da waye a cikin ƙasar, gurin ka kullum a watse ƙasar? Ka kuma ka je Libya a yi maka wulakanci, ka kuma ka je Algeria a yi maka wulakanci, ka kuma ka je Chad a yi maka wulakanci. Yau dan ƙasashen da muke tafiya ake wulakanci, da miye sun kafi mu dan Allah? Ku faɗa mana, da mina na Chad tahi Niger, da mina na Algeria tahi Niger, da mina na Libya tahi Niger? Babu da abin da suka fi mu, amma me mun gumma mu je waɗannan ƙasashen su yi muna walakancin da suke so, saboda mi mun ki tsayawa mu haɗa hannu da ƙarfe mu ceci ƙasar mu Niger, mu ciyar da ƙasar mu gaba, mu kama ma ƙasar mu, mu yi ma ƙasar mu aikin da za mu iya zakkuwa mu dogara da ƙasar mu, tsaya sai ma wasu saka su yi muna aiki. Yau Niger muna da duk arzikin da ake so, muna da komai da komai, amma me mun ki tsaya wannan arzikin ya amfane mu, ya amfani ɗiyan mu, ya amfani jikokin mu, ya amfani kowa. Mun sami na fitte a cikin zuciya, kowa ganin shi kai milki in ba kan shi ba yake to ƙasar ta wace. Yau ɗan gama kamar da ake tarawa a Niger, me za a yi da su? Waye za a kashe? Ɗan Niger ka ɗauki makami ka je kashe ɗan uwanka ɗan Niger? In dai har da gaske ne kai ɗan Niger kin ne, ka ɗauki makami ka je kashe ɗan uwanka Niger. Kenan dole ne in mun je Libya sai mu wulakanci, a ce waɗanda mutanen ba san ciwon kansu ba, su da kansu ne ke kashe kansu. Dole ne in mun je Algeria a yi muna wulakanci, a ce ƴan Niger ba mu san ciwon kanmu ba, mu da kanmu ne ke kashe kanmu. Dole ne in mun je Chad a yi muna wulakanci, a ce ba mu san ciwon kanmu, mu da kanmu ne ke kashe kanmu. Kuma waɗannan shugabannin nan suna da sa hannu da makaman da ake shigowa a Niger. Algeria tana da sa hannu da duka wani makami da ke shigowa a Sahel. Libya tana da sa hannu da duk wani makami da ke shigowa a cikin Niger. Kun san da wannan. Sai dai mu sami na fice a cikin zuciya, mu zaka mu haɗa kai mu cici ƙasar mu. Abin ya gagara, abin ya zama muna matsala. Yau ƙasar Niger dibin ku, wasu ƙasashe ne za su tsallako daga gehe su zaka su gina mana Niger. Mu ɗin dai mu ne ƴan Niger, mu ne adda gado Niger, mu ne za mu gina Niger. In ba mu gina Niger ba, babu duniyar nan wanda zai zo gina mana Niger, babu shi. Kenan mu san ciwon kanmu ƴan Niger. A same ka ɗan Niger da makami kana son ka kai hari a cikin ƙasar ka kashe ƴan ƙasar ka, wannan abin kunya ne gare mu. Ya kamata ya kasance abin kunya ne gare mu. Kenan abu ne wanda muna jan hankalin matasa.
Walakancin da ake muna Libya, walakancin da ake muna Algeria, walakancin da ake muna Chad, shugabin nan su suka ja muna, da sauran kuma mu ƴan ƙasar Nijar mun ka ja ma kanmu. Laifin shugabin nan mu shine su tsaya san ciwon kansu, su yi ma ƙasar Nijar aiki. Laifin mu kuma shine mu san ciwon kanmu, mu bar yadda ana biyan mu kuɗi mu shiga ta'addanci ko kuma mu kama kammai a cikin ƙasar mu saboda mu kashe ƴan ƙasar mu. Abu ne wanda mun sa shi akai, abu ne mai sauƙi mu gyara ƙasar mu. Shugabannin nan mun sun san ciwon kansu, duk wani aiki za su yi, duk wani kamfani za su yi muna, za mu ciyar da Nijar gaba. Mu kuma talaka mun san ciwon kanmu, za mu kama musu, mu haɗa kanmu. Babu wanda za a zakuwa a sayi da kuɗi a ce wani je ka kai hari gari kaza, je ka kai hari kaza. Za mu gyara ƙasar mu. Amma abun ya kasance ya zama mana cikas. Abu na biyu kuma, zan miƙa ta'aziyya ta zuwa ga 'yan Nijar mazauna Saudiya. Jiya an turo mini fotuna da bidiyo na ce akwai wani bene mai hawa huɗu wanda ya faɗi ya taushe 'yan Nijar mazauna Saudiya da 'yan Najeriya. To muna mika ta'aziyyar, Allah ya ji kansu, Allah ya sa kwance futa ce. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun huta, Allah ya kai rahama a kabarinsu. Waɗanda kuma suka yi saura sun kasance sun samu rauni suna asibiti, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba kuma iyalansu haƙuri. Muna mika wannan ta'aziyya a ƙasar Saudiya na 'yan Nijar mazauna can da suka samu wannan hatsari. Muna godiya kuma 'yan Nijar da haɗin kan da kuke ba da na cewa mu cici Nijar, mu gudu tare mu tsira tare. Mun gode, mu ƙara haɗa kanmu duk inda kuma mun sa ko wasu makamai a ɓoye, mu gaggauta faɗa ma iko saboda a cici ƙasar mu ta Nijar. Muna godiya yan uwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. To, walakanci da ake yi ma ɗan Nijar. Ana walakanta ɗan Nijar a Libya, ana walakanta ɗan Nijar a Algeria, ana walakanta ɗan Nijar a Chad. Mun gani 'yan Nijar a walakanci a Senegal, a Ghana da Mali da hama Burkina suna bara. Wannan walakancin da ake yi ma ɗan Nijar, laihin wane ne? Laihin 'yan Nijar ne, laihin hukumar Nijar ce, laihin ƙasashen da suke zuwa ne, laihin wane ne? A yanzu magana da nake yi muku, akwai ɗaruruwan mutane namu na Nijar a walakance a ƙasar Libya, an kama su, ba su iya komi, ana neman a maida su Nijar. Haka a ƙasar Chadi, haka a Algeria, bin su ake ana kamawa ana walakanta su. 'Yan bara da muka gani a Senegal suna kwana a bisa titi na Dakar, wai sun taso ne daga Niger suna barance-barance. Haka su ma a Burkina Faso da can in mun ƙara koma baya a Ghana. Wannan abu, 'yan uwa, in muna son gaskiya, laihinmu ne mu 'yan ƙasa. Ɗan ƙasar Nijar da ya yarda da ya zub da mutuncin shi, da ya zub da mutuncin ƙasar shi. Ɗan Nijar da ya yarda ya hita daga ƙasar shi bashi da takarda, wasu basu da ko takardar haihuwa, su je Libi, su je Algeria, su je Chad, su je ina ne, basu da takardu, ku ta yi ƙasa. Ƙasa wanda har muna da visa tsakaninsu, ba ma wai ƙasashe namu na sai da yawo ba. Laihinmu ne mu 'yan ƙasa da muke taimaka ma wani mutum ya hita ba tare da mun ce mashi ba in ya hita bashi da takardu akwai haɗari. Laihinmu ne mu da muke zaune a sauran ƙasashe da muke ce ma wasu su zo. Kuma mun san da basu da takardu na 'yan ƙasa kamar 'yan Nijar, passport kenan, da sannan kuma basu da vizan ƙasar da za su zo. Laihinmu ne na 'yan Nijar da maimakon mu kama mu gina ƙasarmu a cikin gida, sai muka je muna zuwa wasu ƙasashe muka yarda ana yi mana walakanci. Babu daɗi abun nan. Ƙasar Libya yaƙi ta yi ta ƙare. A ce lokacin da Libya ta yi ta ƙare, mu 'yan Nijar ba mu gyara ƙasarmu ba. Da me Chad ta yi Nijar? Duk wanda yake zuwa Chad ya je ya gani da me Chad ta yi Nijar. Algeria nan ga su suma dai haka sun dan yi mu ci gaba, ba laihi ba ne. Amma tiya ne zan mu ga wai zuwa Algeria kamar zuwa wata aljanna ce, mu ɗauki risk cikin desert, cikin daji, ban mu da kowace takardu, a je ana walakanta mu. 'Yan uwa, yau dukkan wanda muke ƙasashen waje mun sani rahin asirinka, mutuncinka shine kana da takardar zama a ƙasar waje da kake. Babu rufin asirin da ya yi wannan. Duk wata hayaniya da ake, in dai kana da takardar zama, wallahi baka da matsala. Amma kuma babu tashin hankali in kana zaune a ƙasar waje kamar kana zaune a ƙasa da baka da takardar zaman ƙasa. 'Yan Nijar kinmu, ya kamata mu canza, ya kamata mu sake tunani. Talauci ba mutuwa ba ne. Ƙasarmu nan in mun yarda mun kama mun gina ta. Yanzu mun gani wasu sun zo, sojawan da suna ƙoƙarin su kama a gyara. Can baya wasu suna ɗaukan hujjan cewa sun bar ƙasar Nijar ne lokacin da 'yan siyasa suka maye komi da komi, suka hana karatu, suka hana kasuwanci, suka hana sana'a hannu, ya zama to arzikin ƙasa dukan shi a hannunsu yake, sai wanda yake bin su suke ma, sai 'yan ƙasa suka samu suka yi ta. To yanzu lokaci ne a ce abin nan ya tsaya.
Hukuma ta zo tana neman ta gyara, a girmama ƙasa. Tahiyan nan namu, tunanin wa'annan hukuman shine na cewa ɗan ƙasa a girmama shi, ƙasa a girmama ta. Amma mu saki jiki, mu 'yan Nijar, muna zuwa Libya, muna zuwa Algeria, muna zuwa Chad, muna zuwa Nigeria, muna zuwa koma ina ne, ana walakanta mu. Wallahi yawancin abun laihinmu ne. Na biyu shine hukuma. Dan Allah da Annabi, hukumar Nijar wanda suke wajen nan yau sun yi laihin huta. Babban laihi ne ka hita daga ƙasar ka baka ta takarda, amma 'yan ƙasa ne, ɗiyanmu ne kuma ɗiyanku ne. A kama idan zai yi akwai wata hanya da za a maido su cikin ƙasa, a sama musu sana'o'i su dawo. Amma a walakancen nan cikin haɗari, wallahi ba kyau ba ne, ba mutuncin ƙasa ba ne. Zub da ƙasa a ga ɗan ƙasa ana walakanta shi, zub da mutuncin ƙasa ne. Ya kamata mu 'yan Nijar mu canza tunani. Ta'addanci, masu ɗaukan bindiga, wai ɗan Nijar ya nemi ya kashe ɗan Nijar, wannan shirme ne, ɓata ƙasa ne. Ɗan Nijar ma'aikaci mai ma ɗan uwan shi baƙin cikin ya yi mishi aiki, ko kuma a sa ka wuri ka riƙa handaman arzikin ƙasa, wannan ba gyaran ƙasa ba ne. Ɗan kasuwa wanda kun tattara kuɗaɗe kun ƙi hitawa ku yi kasuwanci don ku taimaka ma talakawa, abin da kuke ba son ƙasa ba ne, ba adalci ba ne da amana na dukiya da Allah ya baku. Matasa masu tunanin ku riƙa hita ba ku da takardu, dan Allah mu waye da kanmu mu daina wannan abu. Hita kowa haƙƙin shi ne, ka ta yi inda ka ga dama. Amma in zaka bar ƙasarka, ka yi takardan barin ƙasa. Ƙasar da zaka je, kafin ka ta yi ƙasar nan, ka san ƙa'idodinta, ka san shuruɗan zama a cikinta. Sai in ka ga ka cika ka tahi. Wallahi haɗari ne zuwa ƙasashen mutane babu takardu, 'yan Nijar. Hukumar mu CNSP, wannan wajibi ne da mu duka wanda muke social media mu ƙara wayar da kan mutane na haɗarin barin ƙasarka baka da takardan tahiya, fasfor da visa. Ya kamata mu canza tunani, mu daina barin ƙasashenmu babu takardu, sannan kuma mu daina ɓata ƙasanmu da hannunmu. Dan Allah da Annabi, mu gina ƙasa, mu kama da mu gyara.